Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka da warhaka. Sako zuwa da mai girma Abdulrahman Tchiani. Allah ya saka maka da alheri akan ƙoƙarin da kana yi na kare rayukan mutane. Duk mutumin da ya yi karo da wannan bidiyon, kai ƙoƙari ka watsa shi dan sako ya isa har yanda ake so. A mai girma Abdulrahman Tchiani, ka kula, ka lura, kuka yadda da kowa, kuma ka ƙarfafa tsaro a kanka. Wallahi kuka yadda da kowa. A shirin da ana shirya maka na cikin gida da na waje, wallahi sai Allah ne ya shina, musamman ma na cikin gida. Ka lura, Abdulrahman Tchiani, musamman ma mutanen da suna kusa da kai. Kuka yadda da kowa, ba mai cutarka, ba mai cin amana kai na kusa da kai. Ya kamata ka lura. To saƙon da yana son aika da Hausawanmu na Nijar, wallahi ku riƙe shi da hannu biyu. Ba ina son nuna bambanci ne ba, abin da ya faruwa ne a Afirka. Abin da ƴan uwanmu har yanzu Hausa ba su shina ba. Dan me Allah ya ba mutane yawa a duniya? Babban ni'ima, Allah ya ba mutane yawa. Dan me sai mutanen da Allah ya so ya ba su yawa? Ko duk lokacin da Allah ya so ku ya ba ku yawa, gan ku yi mulki, ku yi jagora. Tu a duniya haka ne. Yau ka tau ƙasashen Laraba, tun zamanin jahiliya akwai wanda ƙabilu ne wanda suna mulki, har yau sun ƙi su sake shi. Allah ya ba mutane yawa, ita ce babban ni'ima, gan ku yi jagora, ku zama ku ne shugaban, gan ku kare kanku. Shi yasa ƴan uwan mu Hausawa, wallahi an kuna so a kare ku, kur a ci gaba da kashe ku kamar inda ana yi wa ƴan uwan mu arewacin Najeriya, wallahi ku riƙe Tchiani hannu biyu, ku riƙe shi, naka sai naka. A Hausawa mu ya kamata ku gane, yau Afirka ta canja. Kuka ɗauki Afirka kamar daci, kowa na sai shi na, kowa na sai shi na, kowace kabila kanta tana yi wa aiki. Ba mai kare ka, ba mai kama ka haƙƙinka sai naka. Musamman ma malam Bahaushe an haɗe masa baki gaba ɗaya. Wallahi ku yarda da kowa, kuma ne ya zo maka da sunan musulunci. Yau wanda suna kashe mutane a arewacin Najeriya, Kirista ne? Musulmai ne. Musulmai ne. Ku wani ya zo da ce maka musulmai ƴan uwan musulmai ne. Wallahi yanzu wanda suna kashe Hausawan ba Kirista ne ba, musulmai ne. A yau ka yadda da mutumin da zai kare ranka, ko Kirista ne ko wanda ba shi da addini, wallahi ya fi musulmai. A zamanin Annabi da a takura Annabi, ina ya aika sahabe gurbin Malik Nagash a Subiya, Kirista ne Malik Nagash, gan ya kare ran sahaban nan. Kan gani wanda ba shi da addini da Kirista, wanda zai kare ka ya kare ranka, wallahi ya fi musulmi. Shi yasa Hausawan mu ku farka da bacci. Bahaushe ya kwan biyu ana cutar shi da sunan addini. Bahaushe ya kwan biyu ana cutar shi da mudu ɗaya ne. Wallahi ƙarya ƙarya ake. Kai da ka ɗauki kowa naka ne, wasu ba su ɗauke ka kai nasu ne ba. Yanzu kan kisan da ana yi wa Hausawan ma arewacin Najeriya, akwai wata kabila da ta fito ta ce ana kashe Hausawa? Dan ba su da jagora ba. Ga nasu ne ya jagora, zai yadda ana ta kashe su haka, ana musu kisan gilla? Kan ba nasu ne ya jagora ba. Yau duwan haɗewa Bahaushe baki. Kan kalli tafiyar da ana yi. Wallahi ga za a kwan biyu, ga za a shekara na kashe ku. Ba mai cewa a tsaye da wannan kisan da ana yi. Wasu ma daɗi suna ji, suna tafawa daga ƙasa. Wallahi saboda me ya kawo haka? Kun tsere musu ido. Bahaushe Allah ya bashi yawa, ya bashi tarihi, ya bashi komi da komi. Murna suke. Yanzu sauran ƙabilun ba da wanda suna kashe kun ba, suna tafiya tare. Bahaushe, ka farka da bacci. Addinin nan na Allah ne. Kuna nan cutar ka da sunan musulunci. Yau wane ya kashe ka? Ba musulman ne ba? Yau Bahaushe ba Kirista ne ya kashe shi ba, ba maguzawa ne suna kashe shi ba, musulmai ne suna kashe su. Wanda ka ɗauke su ƴan uwanka ne. Ba wani ne da kudancin Najeriya zo ya kashe ka ba. Shi yasa Hausawan mu na Nijar, wallahi dama ce Allah ba ku ita. Wallahi ku rubuta wannan tarihin a maganar da yana muku, ku sake ta. Wallahi an ku saki Abdulrahman Tchiani, a dinga kashe ku, a dinga kashe ku, a dinga kashe ku, sai Allah ne shi. Kisan gilla za a ta muku a Nijar ɗin. Naka naka ne, ko mun lalacewar sa ya fi bare. Musamman ma yanzu a Afirka, kowa ne ya zo maka da sunan addini, addinin nan na Allah ne. Yau wanda suna kashe Hausa musulmi ne, kuna cuce ku da sunan musulunci, addinin nan na Allah ne, an ka mutu kai kaɗai za a sa kara munka. Bahaushe ta hanyar da ana cutar da sunan addinin musulunci, ko bai san mutane, kowa kabilar sai shi na zuwa Afirka.
Kalli a yau kabilar da tana kashe ku, malaman ne su zo suna fito suna kare wannan kabilar. Kowa na sai shi na. Bahaushe, ka farka da bacci. To na gode, anan zan dakata.